Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu aro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da kan baku dama wajen aiko da tambayoyi waɗanda suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. Kuma ya aiko da tambayoyin ne ta kan lambar waya 08055544413, wato 08055544413 da kuma 07017786442, wato 07017786442, ko kuma ta kan 07036041455, wato 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau da muna Asabar ne ta 4 ga watan Almuharram na shekara ta 1437 bayan jira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya zo daidai da 17 ga watan Oktoba na shekara ta 2015. Kuma kamar kowane lokaci, a yau din ma muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, domin amsa tambayoyin naku. Da kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a gabatarwa, mukan yi bayanin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda mu san irin martabarsu da darajarsu da kimarsu da irin gudunmawa da suka ba wa addinin musulunci da zaman da suka yi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, domin soyayyarsu ta ƙara zama a zukatanmu kuma mu samu abin da za mu yi koyi a cikin rayuwarsu. Ci su da addu'a ta alkhairi kamar yadda Allah ta'ala ya yi mana tarbiya da cewa mu yi musu addu'a mai kyau, mu yi musu fata mai kyau. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma babba kuma gwarzo kuma shahidi mai girman sha'ani kuma shugaba kuma ɗaya daga cikin alul baiti, wanda shine Ja'far ibn Abi Talib. Wato Ja'far ibn Abi Talib Abdumanaf, ɗan baffan manzo sallallahu alaihi wa sallama, Abdumanaf ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdumanaf ibn Qusay al-Hashimi, wanda ya fito daga gida na Qurayshawa kuma gidan da yake da ɗaukaka mafi girma shine gidan Banu Hashim. Ɗan uwa yake ga Ali ibn Abi Talib, kuma ya girmi Ali ibn Abi Talib da shekaru 10. Ya yi hijira har sau biyu, kuma ya yi hijira daga Habasha zuwa Madina. Ya zo ya samu musulmi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Khaibar bayan sun karɓe ta sun cinye ta da yaƙi. Ya zauna a Madina tsawon watanni. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da shi ga wata runduna wacce za ta je yaƙi a nahiyar Karak, can ɓangaren Sham, yaƙin da aka fi sani da Gazwatu Mu'ta, kuma a nan ne Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa ya shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki da yawa da isowar Ja'far ibn Abi Talib daga Habasha, kuma ya yi baƙin ciki da wafatinsa. Ya ruwaito hadisai 'yan kaɗan. Muhammad ibn Ishaq, babban malamin sirar nan, yana cewa Ja'far ibn Abi Talib ya musulunta ne bayan musuluntar mutum wato 31. Kaga ashe shi ma yana daga cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, wato ɗaya daga cikin magabata na farko-farko waɗanda suka shiga addinin musulunci tun a Makka. Ya yi hijira kamar yadda muka ce zuwa Habasha yayin da ta'addancin mushrikai ya tsananta akan muminai, ya ƙarfafa, ya yawaita a tsakatsakin shekara ta 8 kafin nan shekara ta 5 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma a daidai wannan lokaci musulmi suka fara tunanin me za su yi domin su kuɓutar da kansu daga azaba ta mushrikai, su kuɓutar da kansu daga wulakanci da cuskunawa. Su kuɓutar da kansu daga cuskunawa da azaba ta mushrikai. To a cikin irin wannan yanayi Allah ta'ala ya saukar da suratu Zumar, wanda ta yi ishara zuwa ga yin hijira, wanda Allah ta'ala a ciki ya nuna cewa ƙasarsa, wato duk faɗin duniya ƙasarsa ce, kuma musulmi na iya yin hijira su bar wannan gari da suke su tafi ko ina ne a duniya inda za su samu damar bautar Allah ta'ala. Allah ta'ala ce: qul ya ibadiyal ladzina amanu ittaqu rabbakum lil ladzina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ce: ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku. Lalle waɗanda suka kyautata a nan duniya suna da kyakkyawan lada a lahira, kuma wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kuma lalle kadai ana sakan kawo waɗanda suke masu haƙuri ne da ladan su ba tare da lissafi ba. Muhammad ibn Ishaq, malamin sira ɗin nan, ya ruwaito daga Zuhri, shi kuma daga Abubakar dan Abdurrahman, shi kuma daga Ummu Salama, take cewa yayin da Makka ta yi kunci, ta yi tsanani, aka cutar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka fitine su, suka riƙa ganin irin bala'i da yake samun su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yadda zai iya kare su daga wannan bala'i. Shi kuma yana samun kariya daga mutanensa, babu wanda ya isa ya taba shi, suna samun kariya daga baffansa, babu abin da yake kaiwa gare shi na cutarwa wanda zai zama baya son shi kamar yadda yake samun sahabbansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: inna bi ardil habashati malikan la yuzlamu ahadun indahu. A ƙasar Habasha akwai wani sarki basaraki wanda baya barin a zalunci wani a wajensa. Falhaqu bi biladihi hatta yaj'al Allahu lakum farajan wa makhrajan. Dan haka ku tafi ƙasarsa, ku je ku zauna har Allah ta'ala ya samu muku da mafita. Ummu Salama ta ce to haka muka fita jama'a bayan jama'a, muka je muka taru a can, muka samu ƙasa wacce take mai alkhairi, kuma muka samu aka ba mu kulawa, muka zauna lafiya, muka yi addinin mu lafiya. Don haka musulmi sun yi wannan tafiya hijira ta biyu tanadi zuwa Habasha, kuma tanadi mai kyau. Kuma wannan hijirar ta fi ta farko tsanani, ta fi ta farko wahala. Saboda mai? Saboda Ƙuraishawa idansu ya buɗe, sun fahimci cewa musulmi sun yi hijira a wancan karan sun gudu zuwa Habasha. To yanzu gara su ɗauki dukkan matakai wajen su ga cewa sun hana wannan hijirar ta biyu. Amma ina, musulmi sun riga su. Don haka nan da nan musulmi Allah ta'ala ya sauƙaƙe musu hanyar fita, suka yi tafiyarsu, suka koma wajen Najashi tun gabanin ba a riske su ba. A wannan karan wajen mutum 83 ne maza suka yi hijira, daga cikinsu akwai Ammar, wasu kuma suna cewa babu Ammar. Sannan da akwai mata guda 18 ko kuma guda 19. Yayin da Qurayshawa suka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi imani da shi sun yi hijira, sun gudu, sun samu gurin da za su yi bautar Allah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, sun samu garin da babu wanda zai tsangwame su, zai tayar musu da hankali, sun samu kulawa ta sarki mai adalci a Ashama Annajashi, sun shiga bautar Allah ta'ala ba tare da wani yana musu katanga da tsakaninsu da bautar Allah ba. To daga nan sai Qurayshawa suka yi taro, suka ce ya kamata su zaɓi wato wakilai, delegate, su zaɓi wakilai da za su aika zuwa ga Najashi domin ya bayar da waɗannan musulmin da suka yi ƙaura daga Makka zuwa wajensa, ya ba da su a dawo da su Makka. Bayan kuma an yi amfani da wannan wakilai wajen a haɗa musulmi da shi sarkin Habasha Annajashi, a haɗa su faɗa. Zuwansu sun samu Najashi, su wannan delegate, su wannan wakilai sun tsaya gabansa kuma an tattauna tsakaninsu da kuma ɗaya daga cikin waɗannan masu hijira wanda shi ne Ja'far ibn Abi Talib wanda muke magana a kansa Da kuma su waɗannan da suka yi a wato da shi kuma sarkin Habasha ɗin, da su kuma waɗannan da aka aiko domin su zo su tafi da su. Kuma wannan tattaunawa daga ƙarshe ma ta fitar da sakamakon musuluntan Najashi, su kuma masu hijira suka samu aminci a wajensa. Ummu Salama, Ummul Mu'minina radiyallahu ta'ala anha, tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan hijirar tare da mijinta Abu Salama radiyallahu ta'ala anhu. Don haka ita ga nauce ba jiyau ba, a gaban ta aka yi duk abin da aka yi, a gaban ta aka yi wannan tattaunawa. Don haka Imam Ahmad ya ruwaito hadisinta wata ta ba mu labarin abin da ya faru. Ummu Salama tana cewa yayin da muka sauka ƙasar Habasha, muka samu gurin fakewa wanda yake mafi alkhairin gurin fakewa, muka samu mai kula da mu shine Najashi, muka samu aminci ga addinin mu, muka shiga bautar Allah ba tare da an cutar da mu ba, ba tare da mun ji wani abin da yake zai munana mana ko ya bata mana ba. Yayin da su kuma Qurayshawa suka samu labarin haka, ta ce sai suka yi taro akan cewa su aiko da wasu mutane biyu ƙarfafa zuwa ga Najashi, kuma su zo wa Najashi da kyaututtuka irin kyaututtukan kayayyakin Maka wanda ake sha'awarsu. Kuma a wannan lokacin abin da yake bawa Najashi sha'awa daga irin kayayyakin Maka shine a zo masa da jemammun fatoci, wato da fatoci, jemammun fatoci. Saboda haka sai suka samu fatoci da yawa suka tara, wato fatu da yawa suka tara wanda aka kuma jeme su, kuma suka tanadarwa dukkan fadawansa da malaman fadarsa, su ma duk suka tadar musu da irin wannan kyautar ta irin wannan fatu. Sannan suka aika tare da su, suka aika Abdullahi ibn Abi Rabi'a ibn al-Mughira tare da Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi, suka ba su umarni cewa ga abin da suke so. Suka ce da su idan sun je wannan kyaututtukan su ba wa kowane ɗaya daga cikin fadawan Najashi kafin ma su yi magana da Najashi. Sannan kuma sai su kai Najashi kyautarsa, sannan shi kuma Najashi su roƙe shi da cewa ya miƙo waɗannan baƙi da suka yi wa hijira zuwa wajensa. Ummu Salama take gaya mana, ta ce sai waɗannan mutane guda biyu suka fita, wato Abdullahi ibn Abi Rabi'a da kuma Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Yace suka fita suka zo suka samu Najashi, ce mu a lokacin muna cikin kwanciyar hankali, muna cikin nutsuwa, babu abin da yake addaban mu. Suka samu fadawansa, babu wani bafade daga cikin fadawan Najashi face sun bashi wannan kyauta tun gabanin su je gaban Najashi su faɗi buƙatar da ta kawo su. Sannan suka ce ma waɗannan fadawa, akwai wasu yara wawaye 'yan garinmu waɗanda suka bar addinin iyayensu suka taho inda yake, sun bar addinin iyayensu su kuma su shiga addinin ku ba, kuma sun zo da wani addini na biɗa wanda mu ba mu san shi ba, kuma ba ku san shi ba. Saboda haka mu ɗinnan da kuka gani manyan mutane, wato dattawan garin ne suka aiko mu domin mu mayar da waɗannan yara marasa hankali zuwa gare su. Don haka abinda muke buƙatar ku fadawan sarki, in ji su waɗannan 'yan aiki guda biyu, suka ce abinda muke buƙata a wajen ku shine idan muka yi wa sarkinku magana dangane da waɗannan yara, to ku ba shi shawara akan cewa lalle lalle ya sallama mana waɗannan yara, kada ya ce zai kirawo su a tattauna har ya ji ta bakinsu. Domin in aka tsaya aka yi duban abin na tsanaki, in ji su, suka ce ai mutanensu ko iyayensu ko manyan garinsu ai sun fi su ido, sun fi su sanin abin da ya kamata, sun kuma fi su sanin wato irin abin da suke faɗa na aibanta abubuwan bautarsu. Don haka suka ce musu, sai su waɗannan wato fadawa suka ce musu waɗannan mutane guda biyu, Amr ibn al-As da Abdullah ibn Abi Rabi'a, suka ce to mun yadda. Sannan suka ba su kyaututtukan su, sannan suka ba wa shi ma Najashi kyautarsa, shi ma ya karɓa. Sannan suka gaya masa bukatarsu, suka ce da sarki, suka ce ya kai wannan sarki, akwai wasu yara wawaye Daga cikin yaran garinmu da suka gudu sun bar addinin iyayensu kuma ba su ga addinin ka ba, kuma sun zo da wani addini na biɗa wanda mu ba mu san shi ba, kai ma baka san shi ba. Kuma mu ɗinnan da ka gani manyan gari ne suka taru suka aiko mu, wato iyayensu da baffanninsu da danginsu su suka aiko mu akan cewa mu koma da su. Sun fi kowa sanin ko su da waɗannan yaran, sun kuma kowa sanin irin laifin da suka yi. Musalama take gaya mana wannan labari wanda a gabanta komai ya faru. Ta ce a lokacin shi Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As, wato wakilan Qurayshawa, babu abin da zai tashi hankalinsu a ce Najashi ya yadda zai ji maganganun da waɗannan baƙi za su faɗa. Saboda suna faɗa masa abin da suka faɗa masa, sai waɗannan fadawa da suka karɓi cin hanci da kyaututtuka sai suka ce gaskiya suka faɗa maka ya kai wannan sarki, lalle mutanensu su suka fi sanin ko su waye, su suka fi sanin laifin da suka yi, da haka kawai a miƙa su, a miƙa su, su mai da su ƙasarsu, su mai da su wajen iyayensu da danginsu. Ummu Salama ta ce Najashi da jin wannan magana sai ya fusata, ya fusata. Sannan sai ya ce na rantse da Allah ba zan miƙa su ba, kuma ba zan taɓa cutar da mutanen da suka zo suka nemi mafaka a wajena ba, suka sauka a ƙasata, suka zaɓe ni akan cewa gurina za su zo in kare su ba gurin wani ba, don haka ba zan ƙyale su ba. Dole ne in kirawo su in tambaye su menene gaskiyar abin da waɗannan wakilai na Ƙuraishawa suke faɗa dangane da al'amuransu. In sun kasance kamar yadda waɗannan wakilai suka faɗa, to shikenan sai in sallama musu su maida su zuwa ga iyayensu. In ko ba haka bane, to zan ci gaba da ba su kariya, zan kuma kyautata kula da sha'aninsu. To haka Najashi ya yi buris a lokacin, ya ce ba zai miƙa su ba har sai ya ji ta bakin su waɗannan baƙi, ya ji mai za su faɗa game da abinda suka abin nan abinda waɗannan wakilai suka zo suka faɗa masa. To Ummu Salama ta ce Najashi ya aika kuma an kira waɗannan baƙi aka tattauna. Najashi ya saurare su, suka saurari Najashi. A lokacin su kuma waɗannan wakilai suka so su ɓullo da wata magana da za ta ƙara fusata Najashi don ya ji haushin waɗannan baƙi ya sallama su, amma ƙarshe da al'amarin ba a yi nasara ba, wanda haka suka koma, wanda shine insha Allahu a gobe da izinin Allah za mu karkare yadda wannan abu ya kasance da irin rawar da shi wanda muke magana a kansa Ja'far ibn Abi Talib ya taka wajen ya bayyana wa Najashi hakikanin ko su wane ne kuma ko menene musulunci, ko wace irin rayuwa suke kafin zuwa musulunci, da kuma irin yadda musulunci ya maida su. Allah ya samu dace.
To amin sun amin. Malam, tambaya ta farko a wannan rana ta fito ne daga wani mai sauraron mu da ke tambayar cewa ya kamata a kira sunan wannan tabi'i, Sa'id bin Musayyib ko kuma Sa'id bin Musayyab?
To Sa'id ibn Musayyab, shi wannan suna al-Musayyab sunan mahaifinsa al-Musayyab ibn Hazan. Akwai bambanci tsakanin yadda mutanen Madina suke kiransa da kuma yadda mutanen Iraki suke kiransa. Mutanen Madina suna cewa al-Musayyib da kasara, mutanen Iraki kuma suna cewa al-Musayyab da fataha. Al-Musayyib da kasara mutanen Madina, al-Musayyab da fataha mutanen Iraki. Galibi an fi faɗarsa da al-Musayyab da fataha. Mutanen Madina su suke masa kasara su ce al-Musayyib, domin shi karan kansa baya son ana kiransa da al-Musayyib, yana cewa sayyaba Allahu man sayyabani. Tunan ka ce al-Musayyab shine wanda aka watsar da shi, al-Musayyib ko wanda ya watsi, wanda shine ya watsar ba shi aka watsar ba, al-Musayyab kuma shi aka watsar. Da haka ismul maf'ul ne da ismul fa'il. To su mutanen Madina tunda sun san baya so, don haka ba za su faɗi al-Musayyib din ba, sai su ce al-Musayyib. Amma mutanen Iraki tunda su ba 'yan garin bane, ba abin da ya hada shi da su, za su ce al-Musayyab din. Don haka sunan al-Musayyab shi yafi shahara. Kuma waccan maganar da take faɗa sayyaba Allahu man sayyabani tana nuna cewa an fi sanin sunan da al-Musayyab ne.
Yasa shi kuma baya son haka, to tunda baya so sai suka da suna ce al-Musayyib. Amma dai abin da aka faɗa shine al-Musayyab, kamar yadda mutanen Iraki suke faɗa. Na'am.
To sai tambaya ta gaba wanda ke cewar matar da take jego, shin tana da haƙƙin rabon kwana?
Eh, tana da haƙƙi mana, sai idan ita ta sarayar. Wato shi haƙƙin rabon kwana baya saraya don mace ta haihu, sai dai idan ita ce ta sarayar, ce ta bar wa kishiyoyinta, to shikenan sai su abin nan. Galibi sukan yi wannan idan mace ta haihu shikenan sai ta haƙura da turakar miji, sai kuma bayan ta tsarkaka ta samu lafiya sai ta karɓi girki. In ta yi haka babu wani abu, amma dai inda za ta tubure ta ce ita a bata kwananta kamar da aka saba, sai a bata kwananta.
To sanan shi kuma yake tambayar cewa hadisin laisa ala mustakrahin at-talaq ya inganta?
Babu wani hadisi sahihi ko ma ba sahihi ba da ce laysa ala mustakra. Malamai sun yi magana dai akan talaqul al-mukra, wanda aka tilastawa ba bisa haƙƙi ba, ba bisa gaskiya ba yayi saki. Maganar jumhur, ukakin malamai mafi yawanci, sakin bai yi ba. Akwai hadisin Aisha, la talaqa wala ataqa fi ighlaq. La talaqa wala ataqa fi ighlaq. Ighlaq wasu daga cikin malaman lugha sun fassara shi da ikrah, kamar Ibn Qutayba, kamar Abu Ubaid Ibn Sallam sun fassara, Al-Qasim Ibn Sallam sun fassara shi da al-ikrah. Wato hadisin Aisha yana cewa la talaqa wala ataq, wato babu saki babu kuma yantawa a lokacin da aka tilasta. Wato a tilasta wa mutum ya yanta bawansa ko ya saki matarsa, to bai saku ba. Wannan idan ya kasance al-mukrah ne bai gairi haqq, ba bisa gaskiya ba, aka matsa masa, aka zare masa ido yayi saki ba bisa gaskiya ba, aka nuna masa wani makami ko aka azabtar da shi har yayi saki matarsa, to wannan sakin bai auku ba. Saboda koda kafirci ne mutum ya furta a lokacin da yake ƙarƙashin azabtarwa ko ƙarƙashin wata musgunawa mai tsanani, to kafircin bai auku ba. Domin Allah ta'ala ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To idan kafirci ba zai tabbata ba ga wanda aka tilasta, babu shakka min babu aula saki ba zai tabbata ba. Wannan shine maganar mafi yawan malamai, da cewa Abu Hanifa shi yana ganin sakin ya auku, domin suna ganin cewa ai shi ya mallaki sakin, saboda haka kalmar sakin ta fito daga wanda yake da mallakar saki, don haka yayi saki, saki yayi. Amma wannan magana tashi tana da rauni, saboda haka saki bai ba. Amma in ikrah ne bi haqq, wato saboda yayi abin da ya cancanci alkali ya tilasta masa ya saki matarsa, aka tilasta masa ya sake ta, ya saku. Domin wannan talaq ne bi haqq, ikrah ne bi haqq. Saboda haka a wancan magana laisa ala mustakrah talaq magana ce mai ma'ana, amma ba wai hadisi ba ne da wannan lafazi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin illa mastukrihu alaihi inna Allah wa mastukrihu alaihi inna Allah rafa an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi, wanda shi ma sakin zai shiga ƙarƙashin wa mastukrihu alaihi. Wato Allah ta'ala ya ɗauke wa al'ummata laifin kuskure da na mantuwa da abin da kuma aka tilasta musu.
To sai wannan shi kuma yake tambayar shin ya halatta mutum ya sha maganin da zai rage masa sha a ƙarfin sha'awa kasancewar ba shi da aure?
To wannan bayan ya tuntuɓi likitoci game da maganin da zai sha. Maganin da zai sha ba zai cutar da shi ba, ya kashe masa sha'awar ma gaba ɗaya lokacin da zai buƙace ta kuma ya rasa ta, daidai da ya sha. To wanda likitoci zai tambaya, idan zai cutar da shi bai halatta ya sha ba. Kada ku jefa kanku cikin abin da ke halaka ne. Idan ba zai cutar da shi ba, to wannan babu komai in ya sha don ya samu sauƙi. Amma dai wannan abu ne da zai tuntuɓi likita ga dangane da maganin da zai amfani da shi, don ya ji cewa wannan maganin ya dace ko bai dace ba.
Sai Hafiz Ahmad yake tambaya yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum sallah alhalin yana matse fitsari ko bayan gida, shi kuma yana da matsalar yawan hutu, duk sallar da zai yi sai yana matsewa, shin yaya matsayin sallar tasa?
Idan yana da larura ne shi Shi mai larura ne, ba wai yana normal ɗinsa ba. In yana normal ɗinsa to bai dace yana jin fitsari ya matse shi ta yadda zai hana shi nutsuwa ba, to kuma yi sallah a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata li hadrati at-ta'am wala lilladhi yadfa'uhu al-akhbathan. To babu sallah ga wanda aka halarto abinci a gabansa da kuma wanda bawali ko kuma ba haya yake wato ingizarsa. To ana nufin mutumin da aka halarto abinci a gabansa wanda wannan abincin zai hana shi nutsuwa saboda tsananin yunwa da take damun shi, ga kuma abincin da zai ci an halarto masa, to sai ya tsaya ci abincin sannan ya sallah don ya samu tumanina, ya samu khushu'i. To haka nan wanda bawalinsa ko ga'idinsa ya matse shi matuƙa, ba zai iya cikakken ruku'u mai kyau ba, zai iya tsayuwa mai kyau ba, zai iya sujada mai kyau ba, to shi ma an hana shi ya sallah cikin wannan yanayi sai ya bari. Amma wanda cuta ce ba wani abu ba, cuta ce tare da shi, to wanda ba za a ce kai ya yi sallah ba sai ya tunda babu yadda zai yi, don haka yana iya yin sallah a haka, ba a cewa sallah tana da matsala.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, idan aka binne mutum a kabari, shin a tsugune ya kamata a yi masa addu'a ko kuma a tsaye?
To babu nassin da ya magana akan ku yi a tsaye ko ku yi a tsugune. Ila iyaka dai abinda ya tabbata a sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya an binne mamaci ana cewa qama ala qabrihi, qama wanda yake nuna tsaye, a tsaye yake. Shi yasa Alqur'ani ma ya zo da wannan lafazin na tsayuwa, wala taqum ala qabrihi, kada ka tsaya akan kabarinsa. Tsayuwar da ake nufi tsayuwa ta addu'a. Wannan nuna cewa haka suke yi. Don haka in za a tsaya din to ya fi an fi kwatanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Ma da mutum ya tsuguna kuma ba a cewa yayi zunubi ko yayi sabo ko yayi bid'a. Tsayuwar ita ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ko yadda lafazan hadisan da lafazan Alqur'ani yake nunawa. Amma da mutum zai tsuguna din ba a cewa yayi laifi.
To sai Nura Bebeji shi kuma yake cewa yana jin ana faɗar wata magana da ke cewa ruwan tawadar mai neman ilimi ya fi jinin wanda ya mutu a wajen jihadi daraja, shin ya ingancinta?
To gaskiya ban san wannan ba a matsayin hadisi, kuma ma'anar ma ni bata kama hankalina ba. Wanda zai mutu a wajen ɗaukaka karmar Allah babban mutum ne. Shi yasa Allah ta'ala ya haɗa tawagar su da tawagar annabawa da siddiƙai, cewa ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim wa man yuti Allah war rasul fa ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin sai wa shuhada was salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗi darajar waɗanda suka rasa rayukansu wajen ɗaukaka addinin musulunci ko wajen kare al'umma ta musulmi. Kuma Allah ta'ala ya faɗi martabar su har ma ba a cewa da su matattu. Allah ce suna da rai, kuma Allah suna wajen ubangijinsu, ana azurta su, ana ciyar da su, a shayar da su. Neman ilimi wani abu ne shi ma babba, kuma babu shakka ana gabatar da neman ilimi wajen muhimmanci sama da fita jihadi. Wato ba a san har kowa da kowa ma ce zai tafi jihadi, dole a bar waɗanda su koyar da ilimi, su karanta don su, don ilimi shi ke raya al'umma, kuma shi zai samar da waɗanda za su yi kishin ma addinin har su kare shi. Amma maganar cewa tawadarsu ta fi jinin wancan da aka kashe shi wajen ɗaukar kalmar Allah, wannan ban san shi gaskiya a ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai saƙon Nazir Goron Dutse yake cewa mala, idan mutum ya yi mulki ya yi zalunci a ciki, amma a lokacin yana kafiri sai kuma ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, ya kuma yana dama, shin yana ya matsayin haƙƙin da ya ci mutane, ya matsayin haƙƙin da ya ci na mutane a baya lokacin yana wancan mulkin?
To al-islamu ya jubbu ma qablahu. Duk wanda ya musulunta, abinda duk ya wuce gabanin musulunci yana kankare masa. Idan mutum ya kasance ya yi zalunci ta hanyar karɓar haƙƙin wasu lokacin da ba musulmi ba, daga baya musulunta, to idan waɗanda ya karɓi haƙƙin nasu suna nan dare, sai ya bar musu da haƙƙinsu, ya ba su ya musu da haƙƙoƙinsu in suna nan ya san su kuma zai iya abin da. In ba sa nan, Yana suna da magada, sai ba wa magadansu, in bai san su ba sai sadaka da abin da ya karɓa na mutane. Amma laifin da ya yi a baya kuma shi kenan da musulunci ya warware masa wannan laifin, ba za a ce za a kama shi da wannan laifin ba. Duk wani abin da mutum ya yana kafiri ko kuma ma ba yana kafiri ba, inda ya tuba ya kyauta tubansa, to tubansa ya karɓu. Idan akwai wasu haƙƙi na jama'a da suke hannunsa, to zai iya mayar musu da haƙƙinsu domin ya samu ya kuɓuta gaban Allah ta'ala.
To sai tambayar da ke cewa ya halatta askewa mamaci gashinsa?
A aske yi wa mamaci aski bid'a ce, bai halatta ba. Bai halatta a yi wa mamaci aski ba ko a yanke masa akaifa. Ba laifi in akwai datti a akaifarsa a kankare masa dattin, amma ba daidai ba ne a yi masa aski ko a ce za a yanke masa farce. In ma gashin jikinsa zai zuba, to ana so a haɗa gashin jikin nasa da shi abin ne tare. Saboda haka ba daidai ba ne yi wa mamaci aski ko cire masa akaifa.
To sai maman Farha da take tambayar ma'anar waɗannan sunaye na Afnan, Fuad da kuma Irfan.
To kalmomi ne da Larabci, kuma kila an zaɓe su su zama suna saboda ana ga kamar ma'anoninsu na da daɗi. Afnan dai ana nufin rassa, rassa galibi aka ce afnan jam'u fanan, fanan shine reshe, saboda Allah ce zawata afnan. Saboda haka ana ga rassa wani abu ne da suke ɗauke da 'ya'yan itatuwa, suke ba da inuwa, da haka dai akwai alheri tare da su, shi yasa wasu suke sa wa 'ya'yansu mata wannan suna. Ba dai ba wai wani suna da yake da wani asali can tushe, wata sahabiya ko wata tabi'iya ko wata faqiha ko wata babban mace da ta share da ibada sunanta Afnan, in suna ne na zamani, kuma wannan ita ce ma'anar da ta sa wasu ke amfani da shi a zamanance.
Sai Fuad.
Fuad kuma ya nufin zuciya. Zuciya ita ce ke juya jiki gaba ɗaya, ita ce ke da sarauta, take da sarauta. In ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Saboda haka watakila saboda matsayin da take da shi, girman matsayinta ne yasa wasu suke sanya wa 'ya'yansu Fuad. Saboda namiji Fuad, wato shi a gurin ubansa kamar zuciya ce, wato yana darajta shi, yana kimanta shi, yana da daraja sosai a gurin mahaifinsa ko a gurin 'yan uwansa.
Sai suna na ƙarshe da take cewa Irfan.
Irfan kuma shine sani, daga ma'arifa, daga Arafa ne ya arifu irfanan, masdar ne. Irfan shine sani, sani, sani ilimi kuma wani abu ne shi ma da dan adam ya san darajarsa da kimarsa. Saboda haka watakila za a sa wa namiji wannan suna Irfan.
Shi sai saƙon Abdulmalik Sani Mai Nage, shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin ba da saƙon gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda zai tafi ƙasa mai tsarki?
To daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi gaban sai ka ba da sako. Akwai mala'iku da aka ajiye na musamman wanda duk inda kake kawai ka yi sallama, ka yi gaisuwa, mala'ikun za su isar masa, kamar yadda shi da kansa ya faɗa, inna lillahi mala'ikatan sayyahina yuballighuna anni yuballighuna salama ummati ilayya, wato yuballighuni salama ummati alayya. Yace Allah ta'ala yana da wasu mala'iku da suke yawo a doron ƙasa, suna isar min da gaisuwar da al'umma ta za su yi min. Haka ne zo a cikin hadisin Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ce la taj'alu quburakum la taj'alu qabri 'idan fasallu alayya fa inna salatukum tablughuni haythu ma kuntum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada ku mai da kabari na ya zama gurin wato idi, amma ku yi min salati a duk inda kuke, salatin ku yana zuwa iske ni. Fasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum. Ku yi min salati, salatin da za ku min zai ishe, zai kai min duk inda nake. Saboda wanda zai ce in ka je ka gayar min da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya rage darajarsa har sai wani ya je wani mutum sannan ya kai gaisuwar. Duk inda kake kawai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko da salati kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai mala'ikan da aka ajiye dan wannan aiki. Ba a jira sai wani ya samu kuɗin umara ko cikin hajji cikin jama'ar ka sannan salatin ka zai je. Saboda haka darajar manzo sallallahu alaihi wasallam ta fi haka. Haka ni a gona ma in ka ɗauka sai wani mutum ne zai je ya maka gaisuwar, to ka rage ma Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin nashi.
To sai wannan saƙon shi kuma yake cewa shin ya halatta direban tasi ya ɗauki matar aure ita kaɗai ya kai ta unguwa?
Baya dacewa namiji ya kaɗaita da mace, ya kaɗaita da matar da ba tashi ba, a muharramarsa ba, kuma na wani na uku tare da su. Saboda haka ba daidai ba ne shi da ita kawai a mota su tafi, domin wannan zai iya haifar da wani abu na baɗala. Idan har zai kasance daga shi sai ita a mota, to komai ba za su iya ƙullawa, shaidan na iya shiga tsakaninsu. Saboda aka kamata yi idan har za ta yi tafiya ta ɗauki wani yaro wanda yake mumayyizi mai wayo, ko kuma ta shiga motar ba ita kaɗai ba. Yes, na'am.
To sai saƙon Mubarak Khalil NNDC yake cewa yaya matsayin auren wanda ya yi wa matar sihiri don ta so shi alhali ba ta son shi?
To sihiri kafirci ne, wanda duk zai yi sihiri ya bai tuba zuwa ga Allah ba to ya kafirta. Allah ta'ala yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Allah ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, suka bi abin da shaydanu ke karantarwa a zamanin Annabi Sulaiman ko suke faɗa dangane da mulkin Annabi Sulaiman, cewa da sihiri ya tsayu, da sihiri ya kafu. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, ai Annabi Sulaiman bai kafirta ba, don haka ya za ku jingina masa sihiri? Ce kaga sihiri aikin kafirci ne. Ce walakin da shayatin kafaru, shaydanu ne dai suka kafirta. Me suka yi? Yu'allimuna an-nasa sihira, sau suna koyar da mutane sihiri. Don haka sihiri kafirci ne, duk mutumin da zai sihiri babu shakka wannan ya kafirta, sai ya sake dawowa musulunci. Haka idan ya yi sihiri to ya bar musulunci. Da haka auren wanda ba musulmi da wacce take musulma ma bai halatta ba, sai idan ya dawo ya musulunta. Ya dawo musulunta ya gyara musuluncinsa sai a musu aure, amma ya yi mata sihiri babu shakka wannan ya bar musulunci. Don haka aurensa ma bai yi ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa ya yi shekara 20 yana aiki ƙarƙashin kuɗin ruwa, amma kuma har yanzu, wato yanzu kuma ya tuba ya daina, yana ta yin istighfari, amma zuciyarsa ta ƙi nutsuwa, yana so malam ya ba shi shawara.
Idan ma'aikaci ne shi, kamar ma'aikaci ne wanda ana hada-hadar riba da shi, to ana biyan sa albashi, ya gaba ya ritaya ya tuba, ko ya ritaya ya tuba zuwa ga Allah, ba a cewa sai ya sadaukar da kuɗinsa duka, kuɗinsa yana nan nashi ne. In kuma a'a riba yake bayarwa, yana ba da bashi ana kawo masa ƙari, ya ba da 100,000 a kawo masa 110,000, a haka yake. To in ya tuba sai ya ware uwar kuɗinsa, sauran kuma sai ya ƙoƙari ta khallusi, ya kuɓutar da kansa daga gare shi ta hanyar aikin alkhairi ga al'umma duka. Aikin da yake na jama'a ne, public interest ne, public project ne, abu ne da kowa da kowa zai amfana da shi, ya gina gada, ya gyara kwatami, ya gyara kan hanya, ya gina makaranta, wani abu ne da kowa da kowa zai mora. Shi ne ma'anar wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. In kun tuba to ku ware uwar kuɗin ku. Ka san da me ka shiga wannan harka, menene kuma ya karu bayan shigar ka wannan harka, to abin da duk ya karu sai ka abin. Amma in kasancewar kawai kana aiki ne ana biyan ka albashi a matsayin ka na ma'aikaci, wannan ba a cewa sai ka fitar da albashinka duka ka yi abin da ka tara ta hanyar albashi ka sadauka, wannan sai ka ci gaba da amfani da kayanka, ka kuma ita ci gaba da istighfari. So ya danganta da wace irin rayuwa kai cikin riba din, bayarwa kake ana kawo maka ƙari yan kai, ko a'a kawai kai ma'aikaci ne a gurin da ake harkar riba. Na'am.
To sai Salihu Indabo yake cewa yana da kuɗi na zuwa aikin hajji, amma kuma yana son yin aure, in kuma yi auren kuɗin ba za su isa su ba zuwa hajjin ba, wanne ya kamata ya gabatar?
Sai ya fara yin auren, saboda rashin yin auren nashi zai iya jefa cikin wani hali. Saboda ka ya fara yin auren, in yi auren ma sai da Allah ta'ala ya buɗe masa wasu ƙofofi da zai je shi da matarsa ma gaba ɗaya ba shi kaɗai ba.
Sai Hafsat Lima Hotoro take cewa yaya hukuncin jinin da ke biyo bayan na al'ada?
To jinin na larura, in matuƙar dai jinin al'adar ta lokacin sa ya wuce, ko kuma wani jini ne wanda ya ɗauki wata kala daban, ba jinin da saba gani ba, za zama jinin istihada, ba zai hana ta ibadarta ba, ba zai hana ta sallah ba, lokacin azumi ne ba zai hana ta azumi ba, in na nafila ne ba zai hana ta yi ba, ba zai hana ta mijinta ya kusance ta ba. Saboda haka wannan jini na larura sai dai ta ga likita domin a bata maganin da zai sa jinin ya ɗauki.
Sai wanda ya ce na son ƙarin bayani akan littafin Minhajul Muslim.
To ban san wanne yake nufi ba, ko dai Munhajul Muslim na Sheikh Jabir al-Jazairi, wataƙila shi ya fi ke nufi don shi ya fi shahara, don bai faɗi ko nawa yake nufi ba. Na Sheikh Jabir al-Jazairi yake nufi, littafi ne da ya rubuta shi saboda ya kusanto da wani abu na ilimin addini zuwa ga makaranta da harshe wanda yake na larabci mai saukin fahimta, sannan dan tattaɓa wasu matsaloli da suka shafi zamani wanda shi ma musulmi yakan buƙaci ya san su. So littafi ne dai na masu farawa, wato ba wanda suka yi zurfi a cikin ilimi ba, ba manyan ɗalibai ba ko manyan malamai ba. Saboda littafi ne dai kamar yadda ake yin ƙananan littattafai domin waɗanda suke masu koya, waɗanda suke karanta mabadi, wato basic education, su samu abin da za su karanta. Wannan shine. Kamar kuma sauran littattafai na kowane irin mutum ɗan adam ba alkur'ani ba, ana samun daidai ko ana samun kuskure. Haka shi ma ba za a ce babu kuskure ba, amma dai al'asulu shine abin da zai rubuta abin da yake karɓaɓɓe a gurin malamai. Wannan ba zai hana kuma a ce ga wani abu wanda yake kuskure ba, kamar yadda kowane malami akan iya cewa akwai daidai akwai kuskure a cikin maganarsa ko a cikin aikinsa. Na'am.
To sai sako na gaba da ke cewa malam, yaya hukuncin wanda ya sahur da janaba a jikinsa?
Babu wani abu, janaba ba matsala ba ne da sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi a azumi, yakan wayi gari akan yi wato kiran sallah asubahi da janaba a jikinsa ya tashi ya wanka. Saboda kaga yayi sahur din da janaba a jikinsa.
To sai wani ce shin ya halatta a yi sujjadar tilawa a sallar farilla?
Babu bambanci tsakanin farilla da nafila wajen sujjadar tilawa bisa kauli wanda yake muhaqqaq. A sallar farilla ana iya sujjadar tilawa, haka nan a sallar nafila ana kamar yadda ake iya yi a sallar nafila, sai dai ba wajibi bace, wajibi bace. A Sayyidina Umar ya karanta suratul, ya karanta abin nan sura da take ɗauke da sujudar tilawa, idan suratul Nahl ce a sallar Juma'a yayi sujjada. Wata Juma'a ta zo kuma da ya karanta bai sujjada bai ce haka ne saboda mutane su fahimci sujjada ba wajibi bace. Saboda haka ana iya yin sujjada amma ba wai wajibi bace yin sujjada.
To sai saƙon Ibrahim Abdulkadir Isa mai liyarai Goron Dutse, wanda ya tambaye guda biyu masu kama da juna. Tambaya ta farko yake cewa akan kusufin wata, yake so da Allah malam akwai wani ingantaccen hadisi da ya magana akan cewa duk lokacin da wata ya kusufi wannan rana ita ce ranar daren 15 ga wata, ma'ana wata baya kusufi sai a daren 15 ga wata. Sai kuma tambaya ta biyu akan kusufin rana, da shi kuma yake cewa shin akwai hadisin da ya magana cewar rana ba ta yin kusufi sai 29 ko 30 ga wata, ma'ana duk lokacin da ta yi kusufin kenan washe gari zai zama 1 ga wata?
A wannan magana ce ta malaman hai'a, malaman masana ilimin falak, su suke da wannan maganar. Magana ce da aka gina ta akan ilimi da bincike, cewa wata baya yin husufi sai a cikin layalil ibdar, su kuma ita kuma rana ba ta kusufi sai cikin layalil istisrar. Layalil ibdar shine ranar 13, 14, 15, wato ayyamul bid ɗin da kaji ana faɗa ana azumtar su, 13, 14, 15, su ba haka suka ci, ba wuce suka yi 15 ba, 13 ko a 14. Wato a wata baya khusufin sa sai lokacin da yake ganiyar cikarsa, a lokacin da yake khusuf. Shi kuma ita kuma rana tana yin nata kusufin ne fi awakhir ayyam shahr, ƙarshen kwanakin abin nan zaka yi 27 da 8 da 9, 7 da 8 da 9 zuwa 30, wato ƙarshen wata, sannan ita take yin kusufinta. Wannan an gina shi ne akan ilimi, ba wai kawai da ka aka faɗa ba, kuma ba wai hadisi ba ne, bincike ne. Wannan tsohon bincike ne, littafai tsofaffin littafai na hai'a don haka suka tabbatar. Kuma yanzu ma inda zaka kula duk sanda za a yi kusufin rana zaka samu a ƙarshen wata ne aka yi kusufin abin nan a ƙarshe-ƙarshen wata, kai ba yadda kake cewa ba ranar 30, a'a ƙarshe-ƙarshen wata, wato 28 da 7 da 8 da 9. Shi kuma wata yana yin nashi ne galibi a tsakiyar wata, ko dai 13, 14 ko 15. Na'am.
To sai saƙon Abu amma yake cewa malam, na ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mayar da kyautar turare idan an yi masa. To malam, irin masu sayar da turare da suke shafa mutane a hannu Ya ce shi idan aka shafa masa yana damunsa, shin zai iya zama rashin koyi da manzo idan ya ki karɓa?
Hadisi ne sai tabbatacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yaruddu tib, hadisin Anas. Ayo manzo Allah kyauta na turare baya mayarwa. Abin da ake nufi da kyautar turare ba wai za a sa masa turare ba baya ki. Ka kawo masa turare ba yana saboda yana son turare. Haka wanda ya kawo masa kwalbar turare yana karɓa. Wani ya sha bamban da wani ya tsare kai ce ya buɗe wata kwalba ce zai yi. Ta yi kai wannan ƙanshin ba ma irin turaren da kake so ba ne. So wannan ba lalle ne sai ka dan miƙa masa hannunka ya sa maka ba, don zai iya kai ya sa maka wani makaki ko wani abu da baka so, ko kuma a lokacin baka son ka ji ƙanshin turaren saboda wani larura da kake cikinta. To kaga ashe ba za a ce ai annabi la yaruddu tib. La yaruddu tib shine in ka kawo masa shi a kwalbarsa ko a cikin gidansa sai ya karɓa. Amma in ka bani zan karɓa, amma kuma ba lalle ba ne kuma in ka ce in turo ma hannu na ka shafa mun, dan ban san me iri zaka shafa mun ba. Na'am.
To sai Abubakar Suleiman Bangi yake cewa mala'ikansa aka yi sayan wani abu sai ya samu rage sosai saboda mai sayarwar abokinsa ne. Shin kuɗin da aka rage mai ɗin ya halatta a gare shi?
Ba ka'ida idan aka aike ka da kuɗi aka ce je ka sayo kaza, to har yanzu kuɗin nan yana nan na mai kayan ne, na mai aiken ka ne. Idan ka je aka samu ragi a cikin wannan kayan da ka je sayowa, to za ka dawo da mai kayan canjinsa, ce gashi abin da na je aka sayar mun, ga canjinka. In ya ce riƙe to ya zama halal ka ci, in bai ce riƙe ba ka ci to ka ci haram. Saboda haka ba daidai ba ne ka ɓoye canjin sai da izinin shi wanda yake mai kuɗin, domin kuɗinsa ne. Saboda haka in aka aiki mutum aka yi masa ragi, to wancan mai wanda ya aike shi aka yi ragi ba kai ba. Kaga ce an min ragi, ka ce an masa ragi. Saboda haka sai ka je ka gaya masa, shi kuma in ya ce riƙe yan kan shi kenan babu matsala, sai ka riƙe. Na'am.
To sai Mustapha Muhammad shi kuma yake tambayar, yake cewa tambayarsa akan masu zuwa aikin hajji ne, su yi ta ɗaukar hoto a ko'ina, misali a haramin Makka da Madina ko wajen jifa da dai sauransu, suna ɗora a social media kamar Facebook, Twitter da dai sauransu. Shin hakan ba zai iya zama riya ba?
To duk wani abin da mutum zai yi ya kamata ya yi shi don Allah, wato ya yi tsarkake dukkan wata ibada shi don Allah. Yana daga cikin abin da malamai suke cewa ba daidai ba ne abin da ka yi shi fi sirr ka fito da shi fil alaniya, ka ɗauke shi daga sirri zuwa ga min diwanin sirri ila diwanin alaniya. Ya kamata in ka yi tsakaninka da Allah to ka bar shi a haka, kada ka fito kana tallatawa kana gaya mutane ka yi ƙiyamun laili jiya da daddare. To ba daidai ba ne ka zo majalisa kana cewa kai jiya wallahi yau ban samu na yi bacci yadda saboda jiya na kwana ina ƙiyamun laili. Ba daidai ba ne wannan ƙiyamun laili kai da tsakaninka da Ubangijinka. Ka kira makocinka kai da shi ka taimaka masa akan wata matsalarsa, ba daidai ba ne ka shiga cikin abokanka kana ba su labarin ai kai kayi ma wani kaza, kayi kaza, kayi kaza. So duk abin da mutum zai yi ƙoƙari ya ga kada ya bar wa shedan wata ƙofa. Wasu abubuwa ne wanda zamani ya zo da su, wanda idan mutum bai yi hankali ba to za su kai shi su baro. Kaga mutum yana harkar ibada a ƙasa mai tsarki, amma duk wani motsi sai ya sanar da mutane, to gani fa yanzu na sa ihrami, yayi hotonsa da ihrami a jiki, gani yanzu ina addu'a, yayi hotonsa ya daga hannu, ga mu yanzu muna dawafi, yayi hotonsa ya sa yana dawafi, gani yanzu ina sa ayi, yayi hotonsa, ga mu yanzu mun je mun gama jifa alhamdulillah, yayi hotonsa. Me amfanin wannan? An san ka tafi haji shikenan, wanda duk za su yi maka addu'a Allah ya da kai lafiya, za su ci gaba da yi maka addu'a. Baya buƙatar sai kana gaya musu gashi kayi kaza, gashi kayi kaza, gashi kayi kaza. Mutum wani yana sallah ma ba a ɗauke shi, ga mu muna sallah. Saboda ka wannan ba daidai ba ne. Ya kamata kuma abin takaicin sai kaga har da ma manyan mutane in can wani yara haka saboda giggewa da kuma samun wuri. A san matasa su abin kamar birge su yake yi. To amma kaga mutum dattijo da shi kamamme kammalalle amma yana irin wannan. Ya kamata dai mutum ya yi ƙoƙarin ya ga ibadarsa ta kuɓuta da hanyar da ya san shaidan zai fito masa da dan ya cutar da shi ta hanyar ibadarsa, ya ƙoƙari kai ya bashi wannan kafar, ya yaƙe shi, Ya ga cewa ya hana shi wannan damar. So ni ba na ganin ya dace mutum ya buɗe wa kansa wannan ƙofar, domin zai iya yi masa wani abu, zai iya sa shi cikin wani abu na riya ko asuma, wato jiyarwa, ka yi dan ka jiyar cewa ka yi, kuma ƙarshe dai ka zo ka ɓata aikinka ta inda baka sani ba.
To sai Jabir mai guga yan balango bakin rami yake cewa malam yana son ƙarin bayani game da hadisin da ke nuni da cewar idan mutum yana cikin fushi to ya zauna.
Akwai wani hadisi, hadisi Abu Darda, idza ghadiba ahadukum fa huwa qa'imun falyajlis, in kana jalisan falyattaji. Hadisi ne da'ifi, hadisi ne mai rauni, akwai inqita'i a cikin sanadinsa. Yana cewa idan ɗayan ku yayi fushi yana tsaye to ya zauna, in a zaune ke kwanta. Hadisi ne mai rauni.
To sai saƙon Adam, wato Maimuna Adam bakin wafa, take cewa menene hukuncin matar da ta hana mijinta ƙarin aure?
To ya hannun ne, in ya hannun ne to wannan kuma shi ya ga dama. Galibi namiji miji shi ke da fawa akan matarsa, ba ita ke da fawa akan sa ba. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Qawama ta ƙunshi ya zama da shi ke da umarni da hani, shi zai ce yi, shi zai ce ka ayi. Allah ce walil rijali alaihinna daraja, wato akwai ɗaukaka da maza suke da shi akan mata. To in ya kasance zai yi abin da Allah ta'ala zai ya halatta masa ta haramta mishi, ta ce ba zai yi ba kuma ya haƙura ya ƙi, to kaga ai wannan ya zama ba shi ne abin nan ba. Saboda haka in har yana son ya ƙara auren zai iya, in kuma har kaga ya hannu to ina ga shi ne baya so. Amma mace daman ba za ta so a mata kishiya ba. Ɗabi'a ta mace ba ya da ita ce tana son ta yadda na yadda kai min kishiya, akan iya samun hakan amma ba yawa. Saboda haka duk wanda ya ce matarsa zai aure, za ta ɗan yi tirjiya, za ta ɗan yi resistance, za ta ɗan nuna ƙin yadda, sai dai abin ya fi ƙarfinta kuma daga baya da nasiha da ban baki da lallashi, shi ma mijin ya kasance mai siyasa ne wajen shawo kan matarsa, to shikenan sai kuma an yi an zauna lafiya. Amma dai dole ne da farko za ta nuna ba ta so. In ta nuna ba ta so ya ce to ya fasa, to daman ina ga abin ko dai bai damu ya yi ba, ko kuma a'a a tsoron da yake yi mata ya kai matuƙa ƙwarai da gaske.
Tumala ina ganin nan za mu tsaya a wannan rana, sai dai kafin mu sallama da ku masu sauraro, kuma za ku yi aiko da sakonnin tambayoyin ku dai kamar yadda aka saba ta yadda ake aikowa ta kan lambar waya 08055544413 da kuma 07017786442, sai kuma 07036041455, ko kuma ta imel a fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Madadin sashen addinin musulunci na gidan rediyon Rahma farin cikin al'umma da kuma shehin malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsankar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma shine ke samun dama domin amsa muku tambayoyin naku. Sai Bashir da Tsungogo wanda ya tattara mana sautin akan na'ura. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.